Sunansa Sunusi Lamido Sunusi. Duk wanda zai ƙididdige rubuce-rubucen da ya yi daga shekara 4 zuwa yanzu, ba zai taɓa tuno wani wuri ba da ya yi ga al'ummar musulmi, sai dai soki musulunci, ya soki shari'ar musulunci. Ba za ka iya kawo wuri ɗaya ba da ya soki kafirai ko da sau ɗaya. Duk rashin mutuncin da aka yi a wannan gwamnati ta Obasanjo ta shekara 5 ko 5.5 ko shekara 6, babu wuri ɗaya da ya taɓa sukan wannan mutumin. Amma wuri ba zai kirgu ba inda ya soki waɗansu daga cikin gwamnoni na arewa da suke yi ƙoƙari ko suka shelanta cewa za su yi aiki da shari'ar musulunci. Ya ci mutuncin su, ya zage su, ya ce ƙarya suke, ya ce babu ikhlasi, ya ce babu adalci, ya ce sace kuɗin jama'a suke yi. Amma ya manta da cewa in wata jiha daga cikin jihohi guda ɗaya ta Najeriya an tuhumci gwamnatinta ta sace wani abu, to abinda wannan gwamnan ya sata bai kai kashi 1 cikin 100 ba na arzikin Najeriya idan an kwatanta da abinda gwamnatin tarayya aka sata, ta sata da kanta ko aka satan mata ko ta ba da lasisi aka sata. Amma bai cika rubutu akan wannan ba. Yana zaune a Lagos, ɗan OPC suka yi fata-fata ga mutanenmu, suka yi kisan kai, suka yi ta'addanci, ko rubutu ɗaya bai taɓa yi ba akan ya zargi OPC cewa ba daidai suka yi ba. A yanzu a jarida ta jiyan nan, jaridar jiya, yana cewa hauka ma 'yan arewa suke da suke maganar cewa wai ba daidai ba, wannan wani tarko ne Obasanjo ya tsana musu kawai su musulmai, ai kamata yi da musulman arewa da kiristan arewa su haɗa kai don su kare bukatu na arewa, ba wai musulmi su koma gefe suna cewa wa an yi musu ba daidai ba, ba na su ministoci ba. Wannan fa su ne irin mutanen da suke cikin mu, su ne waɗanda za a ce wa intellectual, wannan wasu ne mufakkirun, su ne masu mahanga. Shi ne ke kura da kansa cewa wai shi ai abin nan dai a social critic ne shi, wato annaqidul ijtima'i, dukkan wani abin da ke faruwa wanda ba na daidai ba yana da damar ya sa baki a kai. Wannan fa su ne marubutan mu. Ga siffa ta munafunci ta gaskata a kansu, sawa'un da gaske suke yi da jahilci suke yi, Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukata. Amma mu abin da muka gani na zahiri siffofi ne na munafunci muraran sun gaskata a kansu. Saboda haka irin waɗannan dole ne a fito a yi magana a kai irin waɗannan mutane akan mimbarin juma'a, jama'a su san su da sharrin su, saboda suna rubuce-rubuce a cikin jaridun da suke na harshen turanci. Wallahi abin da suke yi inda da Hausa suke yi, ire-iren waɗannan ba su shigo Kano su fita lafiya ba. Babu yanda za a shigo su fita lafiya, amma saboda da harshen turanci suke yi ba wanda ya san me suke ciki ba. Kullum aikin su ya za su soki musulmi. Wai yanzu duk wani yunkuri da aka yi, irin taron nan da aka yi a Kaduna na ƙoƙarin samowa musulmi yancin su, wai wannan kafiri, amma ba za su yaba mummuni ba. Za su iya baiwa kafiri hanzari idan ya rashin mutunci, amma ba za su taɓa baiwa mummuni hanzari ba in yayi wani abu na rashin kyautawa, in yayi wani sifa ta
Su suka kirkiro abun saboda menene? Suna so su ga sun biya bashin wannan tsohon sarkin da suke so su dora. Kuma saboda Allah, idan mutum yana son Allah da manzansa, ina son jihar Kano da kishi, ba zai so wannan Sunusi Lamido Sunusi ya komo mulki ba. Hujja ta ci ne ina da ita, kuma daga bakinsa na ji ike cewa duk matar da mijinta ya mare ta ko ido ke ta tarama. Sarki ne fa wannan. Kai da kake neman ka zauna da baka ce a'a, duk matar da mijinta izo ya doke ta, to idan ya huce ta ce ni ko mene maka a matsayina na matarka ka ci mutunci na ka tozarta na haka, ina ganin baka yi min adalci ba. To duk mijin da aka yi masa wannan, billahi azimu sai jikinsa ya yi sanyi, sai ya ba matar haƙuri.
Amma ilimi kogi ne, komanda ba.
To ai abin da yasa ba su da ilimin ne, shi kansa wannan shi kansa su kansu yan Kala Kato ne a siyasa, ba ilimin gare su ba.
A misali, duk wanda zai faɗi- Duk masu tafsiri, ka ji lokaci ana tafsiri ana kaza da kaza.
Tafsiri a To tafsiri dan ba'ura ba ina da ilimi ba. Yanzu wannan ilimin na Sunusi Lamido Sunusi, saboda Allah mai tsinana wa mutane? Ai da shi kwara ma mara ilimi, jahili mai hankali mai tunani ya fi Sunusi tunani. Shi ne fa ya faɗi wannan magana. Sannan muna alhini an sace 'ya'yan mutane wanda muke zaune da su a ƙasan nan, 'yan kudancin ƙasan nan suna sace mana 'ya'ya, suna zuwa suna sayarwa. Sai ice in shi ne masu ya hukunta iyayen. Lokacin da muke alhini, wannan shine sarkin da zaka komo da shi?
A to akan me iyaye za su yi sakaci da yaran su kuma, komanda? Ai ba ma haka shi mahalicci ba.
Amma Ya kamata ko da mahalicci abin da ice, ka tarbiyyantar da ɗanka, sannan kuma ka sa shi akan karatun addini, ka sa shi akan karatun boko, ka kula da rayuwarsa har ya balaga. To kuma idan yana yaro ƙarami, za ka hana shi fitowa idan wasa a ƙofar gida? Addini ya ce ka hana shi fitowa?
Ai ba sakaki ba ne. Amma Sunusi abin da i faɗa kenan. To yanzu wannan suke so su komo da shi zo su yi mana mulki a Kano? Ai yanda kakansa ya azabtar da iyayenmu, shi kuma ya zo ya azabtar da waɗanda ya azabtar. Ai ba za mu yarda da wannan ba. Amma ka duba aya da ta sauka. Shi Sunusi, tsohon sarki Sunusi, shi ya jagoranci tozartar da iyayenmu 'yan Nuhu suka ringa gudu Jos, suna gudun hijira, da Zaria suna gudun hijira, wasu sun tafi Ghana, wasu sun tafi Sierra Leone, duk harkar NPC kuma shine ya ba su aiki. Sarkin Zazzau Jafaru a tarihi ya ce, shugaban Kana, waɗannan mutane da suka baka wannan aikin daga ƙarshe su za su zo su raba ka da sarauta, kuma su suka raba shi da sarautar. Amma Allah da iko ike, Allah zai saukar da aya, sai gashi 'ya'yan NEPU PRP mun kafa gwamnati. Lokacin da suka kore shi daga sarauta, i gudun hijira, i koma Azare, jihar Bauchi. Mu kuma 'yan PRP lokacin Rimu muka je muka ce ina ike so ya zauna, a Wudil ko a cikin gari? Ya ce a Wudil zai zauna. Aka rushe gidansa, aka gyara masa, muka je muka taro shi daga boda tun daga Azare har zuwa Kano, muka kawo shi cikin Kano, izo ya cika da imani a cikin al'ummarsa. Ka ji fa mutanen da iwa irin wannan, amma 'ya'yansa suka komo da shi. Wannan aya ce cikakkiya. To yanzu kuma shi wannan jikansa Sunusi Lamido Sunusi izo ice gwamnatin Kwankwasiya za ta dawo da shi da wata ƙarya cewa wai wata ƙungiya ta ce ta je ta kai majalisa. To ina fatan mutanen Kano kada ku tsorata, kada abin ya ba ku tsoro. Kuma gwamnatin Kano babu irin algargin da ba za su yi ba, domin gwamnati ce ta maƙaryata a siyasa, mayaudara a siyasa, marasa.